Ga wata farar mota ta taho, oga.
Na yadda Alhaji, gaskiya kana ƙaunata. Shekaran mu wurin nawa ba mu taɓa haihuwa ba. Amma ko a jikinka duk maganganu mutane baka damu ba, ka toshe kunnenka kuma baka nemi ka ƙara yin aure ba.
Shi fa haihuwa da ke gani nufin Allah ne. Akan me zan ƙara aure bayan ina da ke?
Work! Come out! Go down! Ka fito mana! To, to, to! Eh, business muka zo yi, ba ma son ɓata lokaci, saboda haka ku ba mu kuɗi, kuɗi kawai muka sani.
Labai, ni ban da wani abu da zan iya baka. Wannan motar in dai ka ita kake kallo, man da ke ciki ma bashi na karɓo ta, ƙauye za mu. In ita kake so ka ɗauka.
Tun da ba ku da kuɗi, dole mu ɗauki rayuwar ɗaya daga cikin ku. Sauran sa tsira, saboda haka ku ba mu ɗaya, wa za mu kashe? Wa za mu kashe?
Kaga Alhaji, kaga dai ita ya aiki ce, ba ta da iyaye, kuma idan aka kashe ta ba wanda zai tambaye ta. Wallahi kuma su kashe ta.
Haba Hajiya, a tausaya mata mana, marainiya ce fa.
To kai Alhaji, kana ganin wa za a kashe?
Na nake haƙuri.
Ya zo nan, matso nan, matso kusa da ni na ce dalla.
Ina da juna biyu.
Alhamdulillah, a da rabon maga ƙwaina a duniya. Ya
Ku kashe shi kawai.
Hajiya, ai haka?
Ai an mayi.